Yayin da bikin ruhe wannan taro na karawa malaman da ke gabatar da hudubobi a masallatayya na Juma'a da wa'azi na addinin Islama da suka kwashe wata ɗaya suna ɗaukar wannan horo a cibiyar Irshad da ke nan babban birnin Yamai, sama da malamai 20 ne da suka fito a cikin komin bakwai da ke cikin gundumar Buza da suka zo domin ɗaukar sani kan abin da ya shahi isar da sako na Allah da ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin dai wannan gagarumin bikin, an saurari jawabai da dama daga bakin mahalarta wannan taron da suka zo domin taya murna zuwa ga wayannan malaman da suka ɗauki wannan horo a wannan cibiya ta Irshad. Dai bayan wayannan malaman, cibiyar Irshad ta yi amfani da wannan dama wajen karrama wasu da suka yi abu a zo a gani wajen tallafa ma wannan cibiya ta Irshad, yayin da kowane daga cikin waɗanda suka samu wannan takarda ta karramawa daga cibiyar Irshad farin ciki da raha ba sa misaltuwa a gare su yayin da suka yi ma cibiyar Irshad fata alkhairi. To kowane irin ci gaba ne malaman da suka ɗauki wannan horo tsawon wata ɗaya suka samu? Wasu daga cikinsu suna masu cewa:
Lallai alhamdulillah, mun samu karuwa ba ma guda ba. Mun karu sosai, musamman karatuttuka da aka bamu, abin da shahi gado da da'awa da sauransu. Kenan godiya ɗaya zama ma wannan Irshad zuwa ga shugabobinmu da kuma masu hannu da shuni, musamman wanda sun ka kawo tunaninsu da dukkan abin da ya dace na tafiyar da wanga aiki.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, da ya ba mu kuma ikon ɗaukar lokaci don mu zo mu saurari kalmar la ilaha illallah da faɗa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji Allah shi sa abinda muka ɗauka nan ya mun amfani kuma amfani wasu a gaba.
Ci gaba da musu du'a'i, Allah Ubangiji ya saka musu da gida na aljanna, aljanna ma ta Firdaus. Saboda irin ƙoƙarin da sun kai na gina musulunci, wannan shine sadaqatul jariya wadda take insha Allahu Allah Ubangiji kamar yadda alƙawarsa sa duk wanda Allah ya wafati kenan kuma zai sami sakamako abin da ya yi gobe kiyama. Da fatan Allah Ubangiji sami tare da lada da mu da waɗanda wannan maluma.
Ko dai shi ma daga nashi waje, shugaba na wannan cibiya ta Irshad a Sheikh Alhaji Hamza Abdulrahim ya bayyana godiyarsa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna musu ƙarshen wannan ɗaukar horo na wata ɗaya da suka yi ma wa'annan malaman.
Kuma wayar da kai bisa ga abin da ya shafi fanni na da'awa, kenan kira zuwa ga Allah. An share wata guda cir ana ba su horo da kuma wayar da kai bisa ga abin da ya shafi fanni na da'awa, kenan kira zuwa ga Allah, ɗabi'u da halayen da mai da'awa ya kamata ya siffantu da su, da kuma yadda ya kamata ya yi amfani da da'awarsa cikin kowane mutane, cikin kowane gari, kowane irin kalan mutane, ga salon da ya kamata a ce ya yi amfani da shi na da'awa. Saboda abin da a fatanmu shine a samu najahi, ma'ana a samu rabauta cikin duk abin da za a sanya gaba na kira zuwa ga Allah. Saboda ba mu da abin da ya wuce yau ci gaban addininmu.
Daga bisani kuma shugaba na wannan cibiya ta Irshad a Sheikh Alhaji Hamza Abdulrahim ya yi kira zuwa ga dukkanin masu hannu da shuni da su masu san da cewa ƙohoyi na a buɗe, za su iya ba da nasu tallafi domin ci gaba da gudanar da harkokin da wannan cibiya ta Irshad take yi na faɗakar da malamai na addinin Islama daga cikin wannan ƙasa.
Ke da gurin mu yi makaranta a cikin shi, wanda tuntuni har 'yan uwa sun fara ba nasu contribution. Wata mace a cikin kalas shidda ta ce ta ɗauke kalas guda, ta ce waƙafan lillahi, za ta yi ma iyayenta ko mahaifiyarta waƙafi da shi. Saboda haka wannan muke kiran al'umma zuwa gare shi, mai iya ɗaukar kalas guda ya zo ya ɗauka, mutum biyu ko uku da suka iya ɗaukar kalas guda su zo su ɗauka, wanda iya ɗaukar kalas biyu ya zo ya ɗauka, wanda kuma iya taimakawa da wani abu daga cikin abin da ake iya wannan aiki. Domin wannan ba sunnan mu bace mu tara mu mutane hannu su ba mu don yi ma Allah aiki, sai dai muna son wannan tafiya mu saman mata madogara, don idan mu ne yau muke tafiyar da ita, mu sa abinmu waɗanda suke fahimta musu ba da kuma mu sanya, wataran ba mu ba ne kuma sannan ba su ne ba. To 'yan baya da za mu bar ma su kuma wace hanya za su samo mu wannan tafiya finansima wadda za su iya tsayuwa da ita ko da suna da kyakkyawan niyya irin tamu? Sai muka yi tunani cewar shine mu samar da wannan lakwal ekwal wadda take da aji shida, wanda za a sa ta a cikin tsari na nizamiya, wanda za ta iya zama madogara cikin abin da ake samu a wajenta game da ɗaukar wannan aiki. Wannan shine a taƙaice.
A jere a jere da cibiyar ta Irshad tun bayan ƙaddamar da ayyukanta tana ci gaba da bayar da horo zuwa ga malamai da ke cikin wato komin bakwai na gundumar Buza, kahin daga bisani kuma cibiyar ta ƙara faɗaɗa irin wannan bayar da horo zuwa ga malamai da ke cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar.